Ƙasar Burkina Faso ta aikewa da Jamhuriyar Nijar manyan motoci guda 265 cike da kayayyaki kala-kala, kamar yadda kafar yaɗa labaran gwamnatin Nijar wato RTN ta bayyana a ranar Alhamis. Ministan Kasuwanci da Masana'antu Saidu Usman ne ya je ofishin hukumar kwastam na yankin Yamai da Tillaberi don karɓar kayayyakin da Burkina Faso ta kai wa Nijar ɗin gudunmawa. Taimakon wani ɓangare ne na agajin muhimman kayan yau da kullum da ƙasar ta yi alƙawarin baiwa Nijar bayan ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar takunkumi sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli. Wannan ne taimako na biyu da aka kai wa ƙasar a cikin watanni, sai dai ba a san haƙiƙanin abin da gudunmawar ta ƙunsa ba a cewar rahotanni. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta sanya takunkumin karya tattalin arziki a kan Nijar tun bayan da juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli, ciki har da rufe iyakokin ƙasar da dakatar da hulɗar kasuwanci da ƙasar wadda ba ta da teku. Har ila yau ƙasashen biyu sun ƙulla yarjejeniyar soji wadda za ta baiwa Burkina Faso damar tura sojojinta da makamai zuwa Jamhuriyar Nijar don mara mata baya idan har ECOWAS ta yi amfani da ƙarfin soja a kan jagororin juyin mulkin ƙasar. ECOWAS ta ce a shirye take ta yi amfani da dakarunta da ke cikin shirin ko-ta-kwana wajen ta dawo da hamɓararren shugaba Mohamed Bazoum kan mulki idan aka gaza shawo kan lamarin ta hanyar diflomasiyya. Sai dai ƙasar Nijar ta sha alwashin mayar da martani cikin hanzari kuma mai ƙarfi kan duk wani kutse da ƙasashen waje. Burkina Faso da Mali sun yi alƙawarin mara mata baya. An tura dakaru kan iyakar Benin. A gefe guda, sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun tura dakarunsu a yankin da ke kan iyakar ƙasar da Benin a ranar Laraba. A cewar rahotannin kafafen watsa labarai na ƙasar, hakan na faruwa ne kwana guda bayan sun yanke hulɗar soji da ke tsakaninsu da maƙwabciyar tasu, suna masu zarginta da bari a yi amfani da ƙasar domin jibge sojoji da kayan yaƙi da ECOWAS za ta yi aiki da su don yiwuwar kai musu hari. Hotunan da wasu kafafen watsa labaran ƙasar suka wallafa, waɗanda ba mu tantance sahihancinsu ba, sun nuna yadda mazauna yankin suke maraba da zuwan dakarun ECOWAS a ƙasar ta Benin. Sannan kuma Faransa ta ƙara turo dakarun sojojin ƙasarta ta jibge su a ƙasar ta Benin da kuma Ivory Coast da kuma ƙasar Senegal, wanda take shirye-shiryen kawo wa Jamhuriyar Nijar ɗin harin ko-ta-kwana. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.